Labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu kotu ta ɗaure Dr. Idris Dutsen Tanshi a gidan gyaran hali. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsabdan jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Yanzu yanzu hukumar 'yan sandan jihar Bauchi ta tabbatar da kama Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda a kwanakin baya lamarin malamin ya yi ƙamari tsakaninsa da malaman gwamnati. Kamun da aka yi wa malamin yana da alaƙa da furucin da ya yi a kwanakin baya na cewar shi baya buƙatar taimakon Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam, wanda malamai da dama suka yi ta cece-kuce a kai. Datta Salafi, ɗaya daga cikin masu sharhi akan al'amuran yau da kullum a shafukan sada zumunta, shi ma ya wallafa labarin a shafinsa na Facebook, inda ya ce kamun baya ba shi da alaƙa da wancan kalamai na baya, wanda kalaman nashi ya yi kamari a kwanakin baya. Sannan kuma ga dalilan tsare a Shek Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi na Bauchi da kuma tuhumar da ake masa. Ba a kan sha'anin da ya shafi addini ba ne aka tsare malam, laifin da ake tuhumar malam a kai shine public disturbances, kuma wannan laifi a shari'ance ana bayar da belinsa. Sannan kuma wato shafin karatukan malamai na musulunci a shafin Facebook shi wallafa wannan rahoto, inda ya ce muna sa ran gobe insha Allahu ta'ala za a bayar da belin malam. Usulubawa da 'yan bidi'a da mahassadan da suka ƙulla wannan sharrin za su ji kunya insha Allahu. Ya Allah Alhayyu Alƙayyum, muna roƙonka Allah ka fito mana da malam cikin aminci. Injiniya Abdullahi Hamisu MNSN MNSE shine wallafa wannan rahoto ko kuma ya wallafa wannan bayani a shafin karatuttukan malaman musulunci a shafi na Facebook. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya sosai da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun.